Wannan mai tambaya ya aiko cewa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa farkon rana na Ramadan, daren Ramadan, ana ɗaure shaidanu zuwa ƙarshen wannan hadisi. To amma gashi nan ana yane ne ɗabi'ar ɗaure shaidanu, ga kuma mutane suna sabo.
San mutane sun kasu kashi biyu a farko. Kashi biyu ɗin nan, kashi ɗaya sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, kuma sun cika alkawari, suna riƙe da wannan kalma, sun aikata abin da ta nema, sun bar abin da dai ta hana. An gane ko? Kashi na biyu, kafirai waɗanda sun bijiro wa annabawa da littattafan Allah, sun ce su ba musulmi ba ne, suka koma gefe ɗaya suka tsaya. To sai kashi na biyu, waɗannan na biyu ana samu su a nan, ana samu su can, su ne munafukai. In sun zo wurin musulmi, musulmi ne, in sun je wurin kafirai, kafirai ne. To shaidan da shayatin ɗin ana tusalsalu shayatin, in abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya suffidat shayatin wal marada zuwa da hadisin nan wanda an sani, hadisin gaskiya ne, sahihi ne, amma ana ɗaure shaidanun muminai ne, shaidanun waɗanda suna aiki da littafin Allah da sunnar ma'aiki, shaidanun waɗanda suna aikata ayyuka na biyayya da birri da sauransu a cikin wannan wata mai girma. Amma kafiri da munafiki, shaidanun ai dama ba sa rabuwa da su. To mutumin da ka gan shi kafan shi ta bi tarko irin na kafirai, ya faɗa cikin sabawa, to wannan za ka sami ko musulmi ma ka san Islami din abu ne wanda yana zuciya, wanda zai tabbata, sannan ya hukunta hankali, sannan ya hukunta sha'awa, sannan ya hukunta gaɓaɓu. To idan Islam bai kai wannan daraja ba, baya hana mutum aikata duk abin da Allah baya so. To mutumin da imanin shi bai kai wannan matsayi ba, watan Ramadana ba zai sa a ɗaure shaidaninsa ba, za a bar shi da shaidanin shi don ya ƙara mishi ayyuka. Ba an gane abin da nake nufi? Yawwa. Saboda ana nufin kai musulmi ka san darajar da Allah ya baka a wannan wata. Da zarar ka bar wato abubuwan da Allah baya so, sai Allah ya baka wato ya baka garkuwa wadda za ta shiga tsakaninka da shaidan, baka ma tunaninsa. Kuma shi azumi abu ne wanda ke yana da falala ƙwarai. Idan mutum sha'awa ne ta dame shi na mata misali, ba shi da dukiya da zai yi aure, manzo Allah ya ce masa ya yi azumi. Mutumin da dukkanku an umurce ku da dai ku yi azumi, in ba za ku iya yin azumi saboda wani abun nan ba, wato idan ɗayan ku yana iya aure ya yi aure, in ba zai iya yin aure ba to ya yi azumi, inda yana da sha'awa ya yi azumi. Azumi dama shi kamar wuƙa ne, zai yanke sha'awa na zuciya. To saboda haka azumin da musulmi suna yi yana ƙarfafa hasken zukatansu, yana ƙarfafa imaninsu. Saboda haka shaiɗani ko kuma shaiɗanu a wurinsu duk ɗaurarru ne. Ba shaiɗani da zai zo ya yi wa mai azumi na gaskiya waswasi, ba zai iya zo kusa da shi ba ma, baya son sa ma. Amma ƴan uwansa waɗanda sun bijire mana cikin musulmi sun fita sun je gefe, zai iya ɗaɗɗaure su ya tafi abunsa. Sai dai zai damu kurum, zai damu dai tunda an haɗa shi da su, don shi ma baya son su irin waɗanda. To kafirai kuma dama ina wurin su baya tashi. Ba an gane? Wato wannan hadisi sahihi ne, amma a ga nau'in waɗanda shaiɗanun da ake ɗaurewa.
Wannan kuma ya aiko yana cewa ko gaskiya ne cewa fushi yana hana aukuwan saki lokacin da mutum ya yi fushi?
Eh to, mas'ala ce wadda tana da tsawo. To wato Ibnu Taymiyya, Allah ya rahamce shi, yana da ra'ayin cewa